أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اجعلنا يا مولانا من المحبين التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon haɗuwa a wannan halka wadda zan yi wani ɗan jan hankali madaidaici. Ba zan kira abin da raddi ba, to amma dai zan so in ɗan ja hankali in nabbahar da 'yan uwan musulmi a duk inda suke. Kalla a na wani profesa da ake ce masa Profesa Dawud Ojobi. Profesa Dawud Ojobi, Ojobi ko Ojobi. Profesa Dawud Ojobi ɗaya ne daga cikin malaman Izala. Profesa Dawud Ojobi ɗaya ne daga cikin malaman Izala wanda kamar ina matsalar network nake ga. Profesa Dawud Ojobi ɗaya ne daga cikin malaman Izala wanda nake zato ya yi musu wani ƙoƙari sosai wajen ƙirƙirar labarurruka irin wanda suke so. ‘Yan uwanmu mutanen Izala suna sha'awar irin wannan, a ƙirƙiri labari wanda ba da inganci a danganta shi zuwa ga salihan bayan Allah, a yi musu jafa'i da sauransu. To wannan ma yana magana akan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Na taɓa ji an ce yayi magana akan Jawahirul Ma'ani. To da Allah ‘yan uwa wanda yake da wannan maganganun da akan Jawahirul Ma'ani, ina roƙo ana iya turo mini shi. Amma wannan da na ji zan kunna wa ‘yan uwa su ji maganganun da ya faɗa akan Shehu radiyallahu anhu. Daga baya kuma sai mu bi nukɗa nukɗa sai mu tattauna a kanta insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Zan sanya bidiyon nashi ‘yan uwa su ji sai mu yi magana a kai in Allah ya yarda. Ga abin da yake cewa Profesa Ojobi. Ok, ina ga ba aji ko?
Kafanga. Kaga idan Sheikh Ibrahim Kaula ko da yaushe ya zo Kano a gidanmu yake sauka. Ina gidan Sheikh Kaulaha.
Ga bidiyon Profesa Ojobi sai a ɗan saurara mu ji.
Ne na biyu kenan. Da na ban shiga musulunci ba, na shiga Tijaniya ne. Kaga idan Sheikh Ibrahim Kaula ko da yaushe ya zo ne na biyu kenan. Da na shiga addinin musulunci, a sai ban shiga musulunci ba, na shiga Tijaniya ne. Ina gidan Sheikh Sani Kafanga. Kaga idan yaushe ya zo Kano a gidanmu yake sauka. Ina gidan Sheikh Kaula, Sheikh Sani Kafanga. Sirikina ne, matana na farko yan shi ne. To sai wata rana na ɓare lemu.
To a nan ‘yan uwa abin da zan fara da shi kafin in yi nisa, magana guda biyu. Na farko ya ce yana gidan Shehu Sani Kafanga, kuma in Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya zo Kano gidansa yake sauka. Abin da nake so duk kowa ya fara fahimta shi ne, wannan mutumin bai ma san alaƙar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu da Kano ba, Ko Allahu akbar, Allahu akbar. Allah ka sitirce mu, Allah ka sa mu zo masu faɗin gaskiya ga ko da mutum maƙiyinmu ne, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi da ya jana manyan shehannai, ya kuma ji Shehu Ibrahim babban shehu ne, idan ya zo sai ya sauka gidan wani daga cikin malamai. To ya kamata ka sani, duk malaman Kano, duk malaman Kano, Shehu Ibrahim gidan malami ɗaya taɓa zuwa, shine gidan Shehu Man Tijjani. Duk malaman Kano gaba ɗaya. Shehu radiyallahu anhu, kamar yadda na samu labari daga Thiqatu, gidan Shehu Malam Tijjani radiyallahu anhu kaɗai ya taɓa zuwa. Shi ma zuwan da za a ce ittifaƙan ya je gidan Shehu Malam Tijjani da kowa ya sani, shine zuwan da ya a 1971, kuma shine zuwan Shehu radiyallahu anhu na ƙarshe a rayuwar shi, wanda ya zo ta'aziyyar Shehu Malam Tijjani. To a wannan ta'aziyyar da ya zo, ya sauka, ya je gidan Shehu Malam Tijjani ya musu ta'aziyya. Aka taso ya biyo makabarta, ya tsaya akan kabarin raudan Shehu Malam Tijjani ya masa addu'a, sannan ya koma masaukin shi. Wannan shine zuwan Shehu radiyallahu anhu na ƙarshe, kuma zuwa na 19 da ya Najeriya, don ya zo Najeriya sau 19 ne. Ya fara zuwa a 1946, ya ƙare shi a 1971, daga nan bai ƙara zuwa ba radiyallahu ta'ala anhu. Bayan nan shekara 4 yayi intikali ila rahmatullahi tabaraka wa ta'ala. To wannan shine gidan malami ɗaya tak da Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya taɓa takawa a gidan malaman Kano, amma duk sauran sai su same shi a masauki. Wani zai tambaye ni, to ina ke sauka? Ya masaukin shi shine gidan mai martaba sarki, masarautar Kano ke sauke Shehu Ibrahim. Wani zai ce, to ya bakon malami zai fara zuwa gari amma ba gidan malamai ke sauka ba, sai dai sauka gidan sarakuna? Sai mu ce maka wanda ya fara sani a Najeriya duka shine Sarki Alhaji. Shehu Ibrahim ya fara sanin Sarki Alhaji, kuma Sarki Alhaji ya anshi ɗariƙa a hannun Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim ya bashi muƙaddamanci a raudan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Waɗannan abubuwan su ne alaƙar Shehu Ibrahim da Najeriya. Wannan ya faru a 1936, zuwan Shehu na hajjin shi na farko. Idan ka je ka diba a Arrihilatul Hijaziyatul Ula ta Shehu radiyallahu anhu, za ga haɗuwansu da Sarki Alhaji, da alƙawurran da ke tsakaninsu da Sarki Alhaji, da roƙon da Sarki Alhaji ya masa, yana roƙon shi ya zo Najeriya. To da Allah, mutumin da ka fara haɗuwa da shi a wani duniya, a ƙasar da baka san kowa ba, shi ka fara sani, kuma shi ya gayyace ka, yaushe za ka zo ka sauka a gidan shi, ka sauka a garin kuma ka ki zuwa gidan shi? Wannan shine alaƙar Shehu Ibrahim da Sarki Alhaji. Ba Shehu Ibrahim ya nemo Sarki Alhaji ba yake sauka gidan sarakuna. Basaraken ne ya amshi ɗariƙa a hannun shi, ya zama almajirin shi, kuma ya gayyace shi ya zo Najeriya. Don haka Shehu radiyallahu anhu har ya gama rayuwar shi, in ya zo Najeriya, in dai yana Kano, to wannan fadar sarki nan suke saukan shi, saboda shi a matsayin bakon da ya gayyato, duk wanda ya samu Shehu Ibrahim a gidan Sarki Alhaji fara samun shi. To don haka shi ne Shehu Ibrahim bai taɓa zuwa gidan kowane shehi ba a Kano. Ya taka kafar shi gidan wani shehi a Kano bai taɓa ba, sai dai su same shi a masauki. Kaga kenan yanzu wannan ɗan uwa namu Professor Dawud Ojobi, al'ummar musulmi, wannan abin da ya faɗa ko anya ba ƙarya ba ce? Ban so in ce masa maƙaryaci ko in faɗi wata kalma mai tsauri akan shi, to amma ni ban san wata kalma da ke kishiyantar gaskiya ba. Na san dai ba gaskiya ya faɗa ba. Shehu Ibrahim bai taɓa zuwa gidan Shehu Sani Kafanga ba, bai taɓa Sani Kafanga ba. Waɗanda suka je gidan Shehu Sani Kafanga almajiran Shehu Ibrahim ne. Akwai Shehu Aliyu Sisa, shi kam ya taɓa zuwa. Shehu Aliyu Sisa ya taɓa zuwa. Akwai Shehu Abdulrahman Maddahi, ɗaya daga cikin almajiran Shehu Ibrahim. Wannan kam a tun zamanin Sarki Alhaji, zuwan Shehu Ibrahim na zamanin Sarki Alhaji, a wannan zuwan ne ma suka taɓa zuwa da Abdulrahman Maddahi. To shi Abdulrahman Maddahi ya taɓa zuwa gidan Shehu Sani Kafanga, amma Shehu Ibrahim bai taɓa zuwa ba. Na faɗi Shehu Aliyu Sisa ina zato. To daga cikin su kira na ta shigowa wayan ina programs, masu kira da Allah su yi haƙuri. Daga cikin waɗanda suka zo gidan Shehu radiyallahu, gidan Shehu Sani Kafanga radiyallahu anhu, akwai Shehu Hassan Dam, Shehu Hassan Dam, akwai Shehu Abubakar Sirrin Bai, kanan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Waɗannan su ne almajiran Shehu da suka zo, amma 'ya'yan Shehu Ibrahim kamar irin su Shehu Nazirin Yas, irin su Shehu Abdullahi Khalifa, irin su jikokin Shehu, irin su Imam Hassan Sisi, duk sun zo gidan Shehu Sani Kafanga. Amma Shehu Ibrahim bai taɓa taka kafar shi a gidan Shehu Sani Kafanga ba. Dan Allah, mutumin da tarihi ya tabbatar bai taɓa zuwa gidan su wane ba, sai wani wane ya fito ya ce ai in wane ya zo garin nan gidanmu yake sauka. Da Allah, wannan wanen me Me suna abin da yake nan? Kar ku ce profesa ya yi ƙarya, dattijo ne, a girmama furfurar shi, amma dai bai kyauta ba. Amma shi ma ina roƙo ya fara girmama tashi furfurar. Profesa, kar kai abin da yara za su fito su riƙa gaya maka magana su ko su ce ma kayi ƙarya, kuma in sun ce ma kayi ƙarya sai dai a ce sun yi rashin ladabi, amma ba su ma ƙage ba. Yau duk wanda ya kalli profesa ne ce masa yayi ƙarya, wallahi sai dai a ce yayi rashin ladabi, amma dai ya faɗi gaskiya. Saboda abin da ka faɗa cewa wai shi aka koma ka bi tarihin nan, kaga wannan shi na bai da kowace alaka ma da gidan Shehu Sani Kafanga, bai da kowace alaka. Kun ji na farko. Na biyu, ya ce yana matar shi ta farko ma ya Shehu Sani Kafanga ce. To a nan profesa ba dogon zance za mu yi ba. Abin da zan ce maka, cikin 'ya'yan Shehu Sani Kafanga ya sunan wadda ka aura? Ni dai akwai abu da na sani bayan na yi bincike, na tabbatar daga fiƙatu cewa gidan Shehu Sani Kafanga 'ya'yan shi mata gaba ɗaya almajiran shi ya aurawa, almajiran shi waɗanda suke da alaƙar shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, duk 'ya'yan Shehu Sani Kafanga a Kano suka yi aure, ba a ji labarin an aurar da su ga wani ƙabila daban ba. Allahumma akwai a Hajiya Inna, wadda ita ce ɗiyar Shehu Sani Kafanga ta biyu, ita ke biya wa babbar a jerin 'ya'ya mata. Hajiya Inna sunanta Hajiya Habiba, amma na ce mata Hajiya Inna. To wannan Hajiya Innar ta auri wani wanda mijinta na farko shine wani makocin shehi ne, da ya rasu aka aura ma wani mutumin Gombe, amma shi ma mazaunin nan ne, dan yanzu a nan gidan shehi ma aka sama masa inda ya zauna da ita Hajiya Habiba. A nan makota cikin gidajen shehi na makota, a nan aka sama masa, nan shehi ya bashi gurin da zai zauna, ya auri diyar shi Hajiya Inna. Kaga wani darasi ma daga cikin magabata, ba a damu da kuɗin shi, ko gidan kanshi ma bai da. Wani mutumin Gombe ne, asali mutumin Gombe ne amma mazaunin Kano, ko gidan kanshi bai da, shehi ya ara masa gida ya aura masa diyar shi Hajiya Inna, ita ce Hajiya Habiba. Babbar diyar shehi sunanta Hajiya Aisha, sunan mahaifiyar shehi Sani Kafanga ce, amma ana ce mata Mummuna. Maza biyu ta aura, akwai Malam Lawal Dambazau, akwai Malam Usman Yaro. Malam Lawal Dambazau bakane ne, Malam Usman Yaro bakane ne, dan kududdubawa ne. Wannan ita ce babbar diyar shehi, sunanta Hajiya Mummuna, amma sunanta Hajiya Aisha, ana ce mata Mummuna saboda sunan mahaifiyar shehi ce. Akwai mace ta uku daga cikin 'ya'yan shehi, sunanta Hajiya Ladi. Ita ce mijinta na farko Shehu Malam Nuhu Sallau, mahaifin Khalifa Yahya Nuhu Sallau, shi ya fara aurenta. Bayan rabuwarsu ta sake auren wani daban a nan Kano. To waɗannan a 'ya'yan shehi su kaɗai ne 'ya'yan da suka auri maza sama da ɗaya, amma sauran kowace mata miji ɗaya ta aura, da shi ta rasu ko ya rasu ya barta. Cikin 'ya'yan nan na shehi sai ka fito mana profesa ka ce wance na aura, ɗiyar Shehu Sani Kafanga wance. Na dai faɗa maka waɗanda suka auri maza fiye da ɗaya a 'ya'yan Shehu Sani Kafanga: Hajiya Mummuna, Hajiya Inna, Hajiya Ladi. Waɗannan su kaɗai ne suka auri maza sama da ɗaya a cikin 'ya'yan Shehu Sani Kafanga. Sai ka gaya mana kai taka matar a hannunka ta rasu, ko ko tun bayan da kuka rabu da ita bata ƙara aure ba, saboda mu sani ko dan mu sani. To waɗannan dai uku da na faɗa su kaɗai ne suka auri mazan da suka wuce ɗaya, su ma biyu ne kawai. Daga nan shikenan sauran kowace mace daga 'ya'yan shehi, Allah ya ƙara musu yadda gaba ɗaya, miji ɗaya ta aura, miji ɗaya ta aura. So don haka profesa, dan Allah dan Annabi ka daina yin abin da mutane za su fito su ƙalubalance ka, su ce kayan musu ƙarya ko wani abu makamancin haka. So wannan ta'aliki na farko kenan da zan yi a cikin maganganunka ya kai profesa, na cewa Shubra in ya zo Kano gidanku yake sauka kuma kai sarkin Shehu Sani Kafanga ne. Ban so in ce kai ƙarya, amma dai wallahi ƙarya ce. Eh, amma dai ban so in ce kai ƙarya profesa, amma dai ƙarya ce wallahi. Kuma kai ka ja, ka girmama shekarunka, ka girmama kwalinka na jami'a, ka kuma girmama furfurka dan Allah. Ka daina yin abin da mutane za su riƙa ganin baikenka, Malam Dauda profesa. Eh, so za mu sanya shi ya ci gaba da maganganun shi, saboda abubuwan da nake son yi wata aliki a maganganun shi sun wuce wannan adadin. Mu ci gaba.
Da abarba a cikin katon ina saukowa da shi, da ya ka gani lakatan, wato ina sauka daga gidan sama, daga birni ina sauka kasa da bawon lemo da bawon abarba a cikin katon. Musulmi an wani haka suka yayaga har katon ma aka cinye, wai ana neman albarkan Sheikh. Ruwan da ya yi wanka a cikin baf, sai na cire baf na wanke baf, ruwan yana kwararawa a waje.
Sai malam ya yi mun tsawa, wani shege ne ke zuba da wannan ruwa mada mada haka, mutane suna shan ruwan, wai suna wa dattin wani da sabulu. Idan ko da yaushe ina sokowa, sai a dinga zuwa ana hannu da ni, don saboda ana zato na yi hannu da shi can.
To a nan maganar da yake yi shine almajirai a ƙaryar da ya shirya fa, tunda kaga ai ba ai ba, ya tabbata an rushe maganan an yi ko ya tabbata ba ai ba. Dalili, in dai ya ce a gidan Shehu Sani Kafanga aka yi haka, ƙarya ce fa, ba a taɓa yi ba. Shehu Ibrahim bai taɓa ma zuwa gidan ba, balle har aka mai abinci, balle har aka mai abarba, balle har aka kawo masa ya je ya yi wanka, shi a bashi bahon ya je ya zubar da ruwan. To ka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da Allah ku ara mun hankalinku kafin in warware wannan, amma zan fara yin wata magana tukuna. Cewar da yake yi wannan yana nuna cewa kaddara ma an yi cewa an sha ruwan da Shehu radiyallahu ta'ala yayi wanka ko an ci sauran abincin shi, wannan ai ba wani abu ba ne. Mu sani a musulunci, mu musamman a malikiya, mutum rayayye tsarkakakke ne, amma gawa najasa ce. Shi ya sanya har ba a kai gawa cikin masallaci in za a yi mata sallah, ba a kaiwa, ba a saka gawa cikin masallaci in za a yi mata sallah, saboda gawa najasa ce, ba a kai ta masallaci. Ko da yake dai akwai maganganu na malamai mabambanta, amma dai mu a malikiya mun tafi a haka. Shi yasa duk komin darajar mutum ba in za a masallaci a fidda shi wajen masallaci, ba a shigar da gawa cikin masallaci. Mu a malikiya nake magana. To abin da yasa na kawo wannan maganar, mutumin da yake da rayuwa wannan an tabbatar tsarkakakke ne, wanda kuma baya da rayuwa ana ta maganganu akai tsakanin tsarkaka shi ko rashin tsarkaka shi, tunda an samu hadisin sai da Aisha cewa mutane suna da gaggawan mantuwa. Nan wane ya rasu, manzo Allah yayi masa sallah a cikin masallaci. Suna magana zamanin sahabbai cewa ba a sanya mutum cikin masallaci in za a yi sallah in gawa ne. To abin da nake so in ce maka, idan mu kana zargin cewa a bisa ƙaryar ma da ka shirya kana so ka kama hankalin mutane ka ce wannan abin da mutanen mai ɗariƙa suke haramun ne, to ai an sha ruwan wankan gawan Ibnu Taymiyya, ruwan wankan gawar Ibnu Taymiyya, magariyar da aka sanya aka wanke shi tun da lokacin ba sabulu, magariya ake sawa, ganyen magariya da 'ya'yan magariya a murje jikin mutum don a fitar da dauɗa. Sun cinye sauran sabulun, kamar ka ce sabulun wankan shi sun cinye. To shi fa najasa ne. Kaga mala yan izala sun sha ruwan gawa, ka kaddara ma abin da ka shirya na ƙarya da an sha sauran ruwan wankan Shehu radiyallahu anhu, to an sha ruwan wankan ɗahiri tsarkakakke tun da yana da rayuwa. Shi kuma malamin ku gawa ne aka sha ruwan shi, ko ba ku fito kuka yi aibata su akan wannan ba. Na ɗaya kenan. Na biyu, wai bahon da Shehu radiyallahu anhu ya wanka, to Shehu radiyallahu anhu ciki ya shiga ya zauna kenan. In dai wanka ne yayi ya zuba, kaga ruwan already ya riga ya zuba a ban ɗaki, an riga an gama wanka da shi, bahon ba komai kenan. Subhanallah, ya kamata in za a yi magana. Kuma abin da yake ban mamaki, wai wannan malamin da ya ka bakunta bayan shi duk littattafai ne, amma duk a littattafan nan ba ku gane littafin da ya hana ƙarya ba, da kai da mai masaukin naka, duk littafan da aka jera a bayan kantan nan, har yanzu a cikin littafan ku babu littafi ɗaya wanda kuka karanta wanda ya hana ƙarya, wanda ya hana ƙarya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya dai ba masalin himeri ba ne ya hamilu asfaran, ba ku yi kama da jakin da aka yi wa lodin littattafai ba. Ban san kausa murya wallahi, saboda ni abin da yake damuna kawai shine yan uwa musulmi mu haɗu cikin abin da ya haɗa. Amma to ku daina wa mutane ƙarya, kar ku gina addini da ƙarya. Ban taɓa yadda ana gina addini da ƙarya ba, domin da ƙarya da imani ma ba su taɓa haɗuwa ba. Mumini zai iya kowane irin sabo, amma ba zai iya ƙarya ba. In kana so ka gane alamar rashin imanin mutum nan da nan, to ka diba gaske shi ko ƙarya shi. In kana so ka gane alamar rashin imanin mutum nan da nan, gaskiyar shi ko ƙaryar shi. So don haka abin da profesa yi bai daidai ba ne ba wallahi. Wannan abin ba daidai ba ne, Profesa Malam Dauda. Subhanallah, subhanallah. Allah ya sauke, Allah ya ba mu cikakken imani. Mu ci gaba da sauraron profesa ida maganganun nashi, mu ma mu ida namu.
Wanda ya yi hannu da shi ya samu aljanna. To ni ma hannu da ni tun daga can ne ma sai ka ana mamasa hannu na saboda a yi hannu da ni. Sai na nazarin a zuciya na, haka addinin musulunci mai yake in bai domin tafiya na Iraq ba ne da ya san duka addinin musulunci ba tsafta ciki. Ga ruwan wankan wani ma a sha a kai da daddare.
Idan kafa ya doke, sai a ga mace ta shiga da ladabi, ba aka san kowa ne ba. Da ranan sai dinga yana musu addu'a.
To kafin mu je maganar da yake magana da rana, sai ce da daddare sai a ga wata mace ta shiga. Ku gina fa maganar akan cewa shehu ɗin ma bai taɓa zuwa gidan da yake cewa nan ne gidansu ba. Ɗaya kenan. Na biyu, shi Dauda ɗin nan, Malam Dauda, Professor Dauda Ojobi, gidan Shehu Sani Kafin Gaba wanda ya san shi, ba su san shi ba. In banda ta dalilin wannan ƙagen da yake yi ana yaɗawa, ba su san shi ba. Ashe ba gidansu, da gidansu ne yan gidan za su san shi. Yau ko halifa ka je ka tambaya wai Dauda Ojobi, wallahi bai san shi ba. Kuma amma yana nan yana yawo yana ƙarya a gaban mutane, yana cewa wai shi dan gidan Shehu Sani Kafin Gani, shi sirkin gidan ne ma. La ilaha illallah. Wato abin da ni nake so ƴan uwanmu su dawo da hankalinsu shine, ka yarda mutumin da idan ya tashi baka labarin waɗanda ka yi rayuwa a cikin su ma sai ya ma ƙarya. To in ya tashi baka labarin waɗanda su ba sa raye ma ƙila, ka iya zaton zai maka adalci a cikin maganar? Ya yi wannan zamanin shi ma ƙarya, wanda nan da nan za a iya gane ƙaryar da wuri, ina zaton ka da waɗanda sai gabata? To yanzu kai ka yarda ka anshi amanar addinin ka hannun maƙaryaci? Ina ko ɗan siyasa fiye ƙarya, bai kamata ka bashi amanar riƙe local government ɗinka ba, ko riƙe jihar ka, ko riƙe ƙasar ka, balle addini. Ɗan siyasa ma ba za ka yadda ka zaɓi mai ƙarya ba in kana da hankali, sai addini ka zaɓi wanda ƙarara abin da yake faɗa ƙarya ne. To wannan maganin cewa wai da daddare sai a ga mata in kafa ta ɗauke mata suna shiga, inna lillahi wa inna ilaihi. To bai ma zo gidan ba balle a ga matan sun shiga. Allah ya rufe asiri, Allah ya kyautace imaninmu, Allah ya ba mu iko faɗan gaskiya. Subhanallah, subhanallah.
Yana wa mata addu'a. Na karanci a cikin littattafan ƙananan fikihu ko Halili ko Ismawi da sauran, ba yin sallah sai da alwala. Kuma wanda ya safi mace, jiki a hannun shi ya tabi jikin mace, to sai ya yi alwala, ko da tafin hannu ne, ko da tafin yasu ne, kai ko dan zaidan nan na hannun da inda ka safi mace da shi sai ka yi alwala. Amma Sheikh Ibrahim zai safi mace yana musu addu'a, ya sariha Mr. Sarihina, ya gausu Mr. Gausina, ya mafarijin kalibin.
To kaji, ya sarihal ko muwane ne, ya gausal mustaga ko menene da Allah, ni ban riƙe saboda ba larabci ba ne abin da ya faɗa. Da Allah waɗanda suka saurara su ɗan yi reverse, da masu sauraron mun na nufi ku ɗan yi reverse ku ji wannan addu'ar ina samo ta, daidai ce? Wallahi ba daidai ba ce, ɓanna ce. Ya gausal wane ne, ya farijal wane ne, inna lillahi. Kuma wai malamin addini, amma addu'ar ma bai iya faɗa ta daidai ba, addu'ar ma bai iya faɗa ta daidai ba, kuma wai sunan shi malamin addini. Bari in dan dawo da addu'ar baya ku ji da Allah, bari mu gani.
Jiki a hannun shi ya tabi jikin mace, to sai ya yi alwala, ko da tafin hannu ne, ko da tafin yasu ne, kai ko dan zaidan nan na hannun da inda ka safi mace da shi sai ka yi alwala. Amma Sheikh Ibrahim zai safi mace yana musu addu'a, ya sariha Mr. Sarihina.
Ya sarihal mustasarihina, ya sarihal mustasarihina.
Ya gausu Mr. Gausina.
Ya gausul mustagrisina, la ilaha illallah. Professor fa addini kun ji, amma ya gausul mustagrisina. So ne mustagrisina din? Ina malaman larabci, da Allah ku taya mu dubawa menene mustagrisina. Ya gausul mustagrisina, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ya mafarijin kalibin.
Ya mufarrijin kadima aha, ya mufarrijin kadima aha. La ilaha illallah, subhanallah, astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Allah ka tsare imaninmu. To nukɗa ta gaba da zan magana akai shine da yake cewa wai a littafai ƙanana. To ya kamata mu san cewa littafan ma ƙanana bai karanta, tunda littafan da ya zana na malikiya ne. Mu ku a malikiya shafar mace, taɓa mace baya warware alwala mutlaqan. Mutlaqan baya warware alwala. Sai ta fuska biyu. Ko dai ka taɓa macen da niyyar sha'awa, in ƙasa da lazzata, to alwallan shi ta warware wa illam yajidha. In dai da nufin sha'awa ka taɓa matar, to ko baka samu sha'awa ba alwala ta warware. Ɗaya kenan. Na biyu kuma, in wajada lazzata wa illam yaqsidha, da ka taɓa ta, asalin taɓa ta da kai ba da niyyar sha'awa ba ne, da ba da niyyar jin daɗi ba, amma bayan ka taɓa ta sai jin daɗin ya samu, lazza ɗin ta samu, shi ma ya warware alwala.
Amma idan ya shafe ta ba da niyyar jin daɗi ba, kuma bai samu jin daɗin ba, shikenan alwalar shi tana nan. Wannan shine malikiya. Wannan shine malikiya. Kaga wannan bai san ma malikiyar ba, su ahlarin ma bai sani ba da yake zanawa, su ahlarin ma bai sani ba. Idan kuma yana so, wannan gidanmu ne malikiya, su ba salafiya suke ba, almajir Ibn Taymiyya. To bari ka ji abin da Mansur Sokoto ya faɗa. In muka koma cewar da ya duk wanda ya taɓa mace alwalar shi ta kai warware, to kai littafan gidan kuma baka sani ba, littafan gidan kuma baka sani ba. Mansur Sokoto yayi professor, in bashi lambar shi da Allah, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Professor Sheikh Imam Mansur Sokoto, Mansur Ibrahim ina zato sunan shi ko, Professor Mansur Sokoto yayi sharhin Izziya, littafinmu na malikiya Izziya, amma ya cika shi da sharri sosai, ya cika shi da sharri matuƙa, ya cika shi da sharri matuƙa. A cikin sharhin sunan littafin Fatuhu Rabbil Bariya fi sharhi Muqaddamatul Izziya, da ya zo kan maganan abin da ke warware alwala, da ya kawo abin da shi mai Izziya ya faɗa ga abin da ya sharhi akai, sai ce mas'alatu lamsil mar'ati fiha thalathatu aqwalin li ahli ilmi. Shi mas'alar abin da ya shafi shafar mace dangane da mai alwala, ya ce akwai zantuka uku da ma'abota ilimi suka yi. Yace al'awwal, zance na farko, annahu yanqudul wudu'a, shafar nan yana warware alwala mutlaqan, kai tsaye. Sai ce wa huwa qaul ibn Mas'ud wa ibn Umara wa huwa mazhabu Shafi'i. Wannan shine kaulin Sayyidina Abdullahi bin Umar, shine kaulin Sayyidina Abdullahi bin Mas'ud, kuma akan shi mazhabar Shafi'iyya ta ginu. A Shafi'iyya wanda ya shafi mace mutlaqan alwalar shi ta warware. Malam, kaji fatawanka Shafi'awa ne sai ka kawo ta. Ina so in kawo ka fatawar ku ta yan gida, fatawar ku ta shugabannin izala. Na biyu sai ce athani annahu la yanqudu mutlaqan. Yace magana na biyu shine shafar mace ko aya aka yi ta baya warware alwala, ko ma menene, ko ya kai da mace, ko rungumar ta kai, baya warware alwala. Yace huwa qaul ibn Abbas, ya ce wannan shine kaulin Sayyidina Abdullahi ibn Abbas, shine kaulin Tawus, shine kaulin Al-Hasan, shine kaulin Ata. Sai ce wa huwa mazhabu Abi Hanifata, ya ce kuma shine mazhabar Abi Hanifa wa Muhammad ibn Al-Hasan. Sai ce wa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuma wannan akan shi zaɓin da Ibn Taymiyyah yake kai. Ibn Taymiyyah a addinin ku, karka ce Shehu Ibrahim ya gaisa da mace misali, a yadda kake faɗan na ƙaryan ma, ka kaddara an yi, ya gaisa da mace sai ya zo ya yi sallah. In ka ce sallar shi bata yi ba, to ka jahilci Ibn Taymiyyah, ka nuna jahili ne kai da littafin gidanku, ko kuma a'a ka ta Ibn Taymiyyah. Amma in dai kana tare da Ibn Taymiyyah, kuma in ji Mansur Sokoto ce wa huwa ikhtiyar Ibn Taymiyyah, a ba Ibn Taymiyyah zalla bai ce wa huwa ikhtiyaru Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah, sai dai faɗi Shaykhul Islam, sunan da ma anzalallahu bihi min sultani, Allah bai ambata mana akwai wani mutum sunan Shaykhul Islam ba. A hadisi ba mu ji wani mutum sunan Shaykhul Islam ba. An samu wani bawan Allah managarci, in ya tabbata managarcin ne, shine Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, ana ce masa Ibn Shaykhul Islam. To kuma duk kun yi ittifaki akan wannan sunan yayi zama jaizi ya ambace shi da shi. Sai ya ambace Shehu Tijjani Khatimul Awliya, kuma sai duniya ta tashi take zama. Amma wancan Shaykhul Islam shi wannan waliyai ne ma aka danganta shi, amma wannan musuluncin duka duka shehun su ne a cikin musulunci, kwarar da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So wannan dai kenan a Shehul Islam Ibn Taymiyyah shine zaɓin shi. Dan haka ran da duk kace wanda ya taɓa mace ko ya gaisa da mace sai ya zo ya ja sallah, sallar shi bata yi ba, ɗayan biyu: in ma kai jahili ne ba ka san littafin gidanku ba, in ma kuma a'a ka ƙaryata shugaban gidan naku, ka ce gata mala wannan zaɓin naka ƙarya ne, kai kana tare da mazhaban Shafi'iyya. Sai ce athalis, ƙauli na uku na malamai shine annal massa yanqudu idza kana bi shahawatin, wa huwa mazhabul Imam Malikin wa Ahmada fil mashhuri anhu. Sai ce ƙauli na uku shine ƙaulin mu na gida, shine ƙaulin mu na gida mu Malikiya. Ya dawo mana da ƙaulin mu, ya ce shine shafar mace yana warware alwala, amma sai in ya kasance da sha'awa ne. Yace wannan shine ƙaulin Imamu Maliku da wani mashahurin ƙauli da aka samu daga al-Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya ƙara musu yadda. To ba nan nake son kawo ka ba ma, ko a nan na tsaya ya ishe ka. To amma ina so in nuna maka shi Mansur Sokoto yana tare da ƙaulin malamin shi Ibn Taymiyyah. Dan haka yanzu zai zo ya fara girmama wannan ƙaulin, yayi ta maganganu akai. Sai ce wa umdatul qa'ilina bi naqdil wudu'i min massil mar'ati qawluhu ta'ala.
Yace madogarar masu cewa duk mutumin da ya shafi mace alwallar shi ta warware shine faɗin Allah, aula mastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiba. Kaga ya ce ko in kun shafi mata ba ku samu ruwa ba, to ku zo ku yi taimama. Sai ce wa ma saha an ibn Mas'udin wa ibn Umara annal massa ma duna jima'i. Ce abin da ya inganta daga sayyidina Abdullahi Ibn Umar da sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara musu yadda, cewa shafa ana nufin abin da yake kasan jima'i, duk abin da bai kai jima'i ba to shafa ne. Dan haka duk wanda ya abin da ba bai kai jima'i ba, in dai ya taɓa jikin mace, allamsu ko almasu, ya ce wannan gaba ɗaya shi zai canza alwala saboda wannan dalilin Alkur'ani. Da ya kamata a matsayin Mansur Sokoto, idan usuliyi ne, inda ya san usul, ya san yadda malamai suke istinbadin hukunci, sai ya faɗi dalilin su, su waɗannan sahabban da waɗanda suka bi bayan su. Dalilin su shine idan kalma ta zo a majazi da haƙiƙa, to in dai ba wani dalili aka samu ba, to za a ɗauke ta akan haƙiƙata ne. Almasu daban, shafa ne, aljima'u daban. Wannan shine alhaƙiƙar lughawiyya, ko ba a samu alhaƙiƙatu shar'iyya ta juya shi ba, ko alhaƙiƙatul urfiyya ba a samu sun juya shi ba. Idan dan da an ce da ya samu a cikin alhaƙiƙatu shar'iyya ya zama allamsu, almasu, allamsu aw lamastumun nisa, allamsu ya zo da ma'ana a haƙiƙa shar'iyya, ya zo da ma'anar jima'i, to shikenan da za a ji alhaƙiƙatul lugawiyya a ɗau wannan majaz ɗin, amma dai alhaƙiƙa shar'iyya ta tabbatar da shi. Da ya tabbata alhaƙiƙatul urfiyya allamsu ya zo da ma'anan jima'i yadda aka saba, kamar yadda al'adabba kaga haƙiƙa ce urfiyya, saboda asali a ambaci adaba da zatul arba'i haƙiƙa ce urfiyya, ba haƙiƙa ba ce lugawiyya. To yanzu idan ta zo sai a ƙaddamar da haƙiƙa urfiyya ɗin, to ba a samu haƙiƙa shar'iyya ta ɗauki lamsu a matsayin aljima'u ba, ba a samu haƙiƙa urfiyya ta ɗauki lamsu a matsayin aljima'u. Don haka dole za mu dawo akan alhaƙiƙatul lughawiyya. Alhaƙiƙatul lughawiyya kuwa allamsu daban, aljima'u daban. To yanzu a nan in ka ce za ka ɗauki allamsu a matsayin jima'i, sai dai ka maida shi majaz. To shi ko idan kalma ta zo ga majaz ga haƙiƙa, tana nan a asalinta na haƙiƙa, sai idan an samu wani dalili ya mayar da ita majaz ɗin ake nufi, to sai a ɗauki wannan dalilin. To sai ka samo mana shi da dogaran maɗan na musahabban da wanda suka yi bayan su, shine wannan kawai, shine dalilin su a shari'a, shine kawai dalilin su a shari'a, ba wani abu daban. Kar ka yi wa mutane rufa rufa. Sai cewa walakin khalafahuma hibrul ummati ko habrul ummati, duka ana iya karantawa da hibru da habru, duka ana karantawa. Ibnu Abbasin ya ce sai dai sai na Abdullahi Ibn Abbas, bijimin malamin nan na musulunci na al'ummar musulmi, ya saba musu. Faƙala sai ce da almasu da allamsu da almubasharatu dukkaninsu jima'i ake nufi, jima'i ake nufi. Don haka su a wurinsu a wala mustumun nisa, sai in kun yi jima'i da mata ma, in ba jima'i da kuka yi da su ba, ka kama mace ka mata kiss, ka rungume ta, ka yi komai da ita, bai warware maka alwala ba a wannan kaulin. Sai ce walakin Allah yukanni ma sha'a bi ma sha'a, kuma Allah yana yi wa abin da ya so kinaya da abin da ya so. Dan haka da yi wa jima'i kinaya da allamsu a nan wurin, Allah haka ya so. Wannan kaulin Sayyidina Abdullahi bin Abbas. To menene matsayin malam shi Mansur Sokoto professor? Sai ce warrajihu huwa alqawlu thani, abin da ya fi rinjaye cikin wannan aqwali din guda uku shine kauli na uku, shine kauli na biyu. Wa huwa alqawlu bi adami naqd alwudu'i bi masil mar'ati mutlaqan. Yace shine kauli na masu cewa duk wanda ya taɓa mace ko ma yayi da ita, in dai ba saduwa ba ne, alwallar shi bata warware ba. Kaji kaulin ku na izala. To idan har ka ce wai kai jahilci, wallahi jahilci yana barin mutane su more. Allah ya sauke, Allah ya rufe asiri, Allah ya dawo masutura, Allah ya tsare imaninmu, Allah kiyaye mu yi wa mutane ƙarya kawai don biyan buƙatar rayuwa. Albarkar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mun ƙara shi da abin da ɗan uwanmu Professor Malam Dauda yake faɗa. Allah kiyaye, Allah ya rufe asiri.
Sai kuma ya tashi mana sallah. To in bai domin na tafi Iraq ba ne, sai ni gani kai abin ba daidai ba, bambanci da wancan da wannan. To daga Iraq din, da ina Iraq dawowa na, Daga can da Iraq din sai na ga lailai addinin musulunci a nan yake, wanda nake gani a can ba musulunci ba ne. Muna na a zaune da shaka sai har zuwa 1978, sai na ji wani yana wa'azi a Jos, Sama'ila Idris. Da na ji wa'azinsa, ya ji wa'azinsa, na ce eh, irin addinin kenan da nake gani a Iraq ya bambanta da irin na Nigeria. To shine kaga na yi addini guda uku kenan ko? Yau ina cikin ahali sunna. Na yi addini huɗu a rayuwar nan. Allah ya sa mu tabbata cikin musulunci.
Malam, ka ji amsa ka gamsasshen bayani.
Wallahi ba abin da ya bani mamaki kamar Malam Albani da ya ƙarshe. Allah ya ji kan Malam Albani, Allah ya masa rahama, Allah ya gafarta masa. Amma dai ni abin da ya bani mamaki, a matsayinka na malami wanda baka barin takwana, kana ikirari kowaye ba daidai ba sai ka faɗa masa rashin daidai din shi. A gabanka wannan mutumin ya zo ya ƙarya, ya yi jahilci, ka waiwaya ka riƙa gaya wa mutane waɗanda suke tsaron littattafai, ka ce to ka ji bayani gamsashi, wai bayani gamsashi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A hakan to zan nabbahar da ku guda abu guda ɗaya. Da nassin Alqur'ani Allah yana cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya ku mu'minai, idan fasiki ya zo muku da zance, wallahi wallahi da dukkan girmamawa, sufofi na fusuk sun tabbata ga wannan professor Dawud Ojobi. Wallahi ba na nadama a cikin abin da na faɗa, ko ba zan kafara ba, tun da ya yi ƙarya ƙarara ƙarara. Ina girmama shi, wallahi na rasa yadda zan yi iya abbar abin da ya in ban ce ƙarya ba. To ku yi haƙuri, dole zan faɗa saboda ita ce abin da aka yi, amma ban so ina maimaita ta ko in riƙa cewa yayi abin da bai dace ba, in ɗan rage wa kalmar ƙarfi. A mutumin na abin da ya yi fasikanci ne. To Alƙur'ani ya ce mana idan fasiki ya zo muku da labari, ku nemi bin diddigi. Har akwai kira'a cikin Ashawas suna karanta fatathabbatu fatathabbatu, in ja'akum fasiqun bi naba'in fatathabbatu madadin fatabayyanu. Mun san dai duk abin da ke kawo irin wannan sabanin asalin rubuta Alƙur'anin ba nuqat, dan haka in an zo wajen da aka zo yin nuqat din za a iya samu wannan ya ɗauka, wannan ya ɗauka. Fatabayyanu in ka tashi masa ɗigo za ka iya mai da shi fatathabbatu ba tare da ka canza sakandamin rubutun ba. To fatathabbatu kuma yana fasaruwa a fassara, ko da yake dai ba za a mai da shi Qur'ani ba, amma wajen tafsiri ana isti'ana da waɗannan alqira'ati shazza ɗin nan. To ku bi diddigi, ku nemi bayani, dan kar ku je ku afkawa mutane cikin jahilci daga ƙarshe ku yi nadama. To yanzu dan Allah da ya tabbata mutumin nan ya ce Shehu Ibrahim in ya zo yana sauka gidan Shehu Sani Kafanga, sai aka tabbatar Shehu Ibrahim bai ma taɓa taka kafa shi gidan Shehu Sani Kafanga ba. Kaga me aka yi yanzu? Dan Allah ba a ji kunya ba da ana da ita, da ana da ita ba a ji kunya ba. Ya ce in dare ya yana ganin mata suna shiga, ba a san ko su wane ne ba, a ga mutumin ma da bai zo ba, mutumin da babu shi ma ka ce mata sun shiga gurin shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To da Allah, dan Allah ƴan uwana ƴan izala, dan Allah maganan nan ba ta sharri ba ce, magana ce ta idan za ku yi magana ku nemi hujja. Irin wannan akwai abin kunya a ce profesa da babban malami mai suna Sheikh Lawal Albani su haɗu su shirya fim na ƙarya, kuma wai masu hankali suke gayawa. Abinda nake so kar ku zage ni waɗanda kuke ganin kamar ban yi muku adalci, don za ku ga haka kamar na yi magana akan malamanku. Wallahi da malamanku gaskiya suka faɗa ba zan magana ba. In ko zan magana zan tabbatar da su akan abin da suka faɗa ne. Amma abin nan mai sauƙi ne, tunda Shehu Sani Kafangan nan yana nan da rayuwar shi, a'a gidan shi nake so in ce, iyalin shi suna nan, ƴaƴan shi da halifofin shi da almajiran shi, kuma ba nesa ba ne, Kano ne, Kano ne. Dan Allah wani ya taka ya je gidan Shehu Sani Kafanga, dan Allah ya ce wane ne Dauda a Ojobi, wace diya ya aure a gidan nan, wallahi zai iske babu. Ka je ka tambayi yan gidan Shehu Sani Kafanga so nawa Shehu Ibrahim ya taɓa zuwa gidansu. Ka san da ya taɓa zuwa abin alfahari ne a wurinsu, ba za su ɓoye ba, wallahi za su ce bai taɓa zuwa ba. Kawai da na faɗa ma bai taɓa zuwa gidan Shehu Atiku ba radiyallahu anhu, Taɓa zuwa gidan Shehu Mai Hula ba radiyallahu anhu, bai taɓa zuwa gidan Shehu Sani Kafanga ba radiyallahu, duk gidan Shehu nan bai taɓa zuwa ba, banda gidan Shehu Man Tijjani da ya zo ta'aziyya. Ko da yake akwai wata riwaya wadda ba ta kai haddin tawatur ba, shine cewa ya taɓa zuwa gidan Shehu Man Tijjani kafin wafatin shi, amma ina da isnadin ta ita ma wannan riwaya din su, amma ba zan faɗe ta saboda tana cikin akhbaru ahadin, ba zai zama sai in ta samu ittisalu sanad da sauransu dai. So amma dai wannan ta zama mutawatira, abu ne da aka yi shi bainal mala, don haka ya tabbata shi ya je ta'aziyyar shi Tijjani, ya je gidan shi, ya je kabarin shi, ya yi masa addu'a. To wannan shine kadai gidan da muka sani a cikin malaman Kano Shehu radiyallahu ta'ala anhu ya taɓa zuwa gidan shi. Don haka abu na gaba da za ku tabbatar, shi Professor Dauda Ojobi, tunda yana nan da rayuwan shi, ku tambaye shi, tunda dai wannan abin da yake faɗa an yi da yawa ne, har mutane suna rububi su kama hannun shi, har mutane suna rububi su ci sauran abin fruit ne Shehu radiyallahu anhu, har mutane suna rububi su sha ruwan wankan shi. Mutane Allah ya faɗa muku ya ce kaman da wane da wane da wane lokacin akwai wani, tunda shi dan gidan ne, ai duk waɗanda ke wurin zai san su, almajiran gidan zai san su, sai ce kaman wani lokacin akwai wani dan guri kaza, Allah ji kanshi in ya mutu, in yana da rai ka ce wani ma yana da rai shaida, tunda abu ne da aka yi cikin jama'a. Ya sha bamban da a ce wani abu ne aka yi a keɓance kai da wani, to ka iya cewa eh Allah ne shaida. Amma yanzu tunda cikin jama'a ne akwai shaidu, sai ka ambata mana sunan wasu mutane ko sun mutu ai akwai 'ya'yansu, sai ka ce akwai wane, akwai wane, duk suna wurin ma aka yi abin. Sai a tambayi Professor Dawuda Ojobi akwai wannan. Dan Allah dan Annabi mutane a yi adalci, a yi gaskiya. A wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu. Qur'ani ya ce dan kun ki mutane kar wannan kuma ya zama warantin, yayi warantin ɗinku ku riƙa kin musu adalci. Ko yaushe ana so ku zama masu adalci, kuna yi wa mutane adalci. A tambihi na ƙarshe ga 'yan uwanmu ne Tijjanawa, ku yi ƙoƙari ƙwarai, ku yi ƙoƙari ƙwarai mu koma mu bi tarihi. Duk abin da ya ja wannan abubuwan har mutane suka samu irin daman ƙarerayin nan, muna da sakaci wajen tarihi, ko da yake ana yi bakin gwargwado, amma a ci gaba da yaɗawa. Duk abin da za a faɗa a bincike shi, a yi bincike sosai, a tabbatar. Ni ka ba mutumin Kano ba ne, amma akan wannan matsalar sai da na yi waya har cikin gidan Shehu Sani Kafanga, na samu duk bayanan da na kamata da ya kamata in samu. Na yi waya cikin sauran 'yan uwa da suke da alaƙa da gidan, na samu duk bayanan da ya kamata in samu. Da haka duk abin da na faɗi a nan ina da isnadi muttasili, ina da isnadi muttasili. So dan Allah mu ci gaba da bibiyan abubuwa, kuma muna fatan dai a yi ta addu'a Allah ya ba mu kyakkyawan ikhlasi, Allah ya sanya mu taimaki addinin mu da gaskiya, ba sai mun yi ƙarya ba. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Yan uwanmu ɗin nan muna ƙara jan hankali dan Allah ya yi adalci, kar a ɗauki ƙarya a matsayin makamin da za a riƙa bi ana cewa da shi za a yaɗa sunna. Ni ban taɓa ganin sunna da za a yaɗa ta da ƙarya ba, ban taɓa gani ba wallahi. Sunna dai ana taimakon ta ne da gaskiya, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kore sifar imani daga maƙaryaci, kamar yadda ya kore wa mumini kuma sifar ƙarya. Mumini ba zai iya yin ƙarya ba, mumini ba zai iya yin ƙarya ba. Allah ya tsare mu, Allah ya ba mu kyakkyawan makoma, Allah ya ba mu kyakkyawan imani, albarkar sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Salatan tanfatihu lana biha abwabur rida wat taysir ayyan fitahin, wa tanghaliqu biha lana abwabush shururi wa ta'sir ayyan ghalaqin, wa tuqda lana biha jami'ul hawaij ala itlaqin bi jahi sayyidina Muhammadin al-Fatih li jami'il aghlaqi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Da Allah da ƙarshe ina ƙara roƙo sauran ƴan uwa waɗanda kuke da irin waɗannan ƴan odiyoyi ko bidiyoyi na waɗannan malaman da suke yawo suna ƙarya ɗin nan, da Allah ɗan tuturo mana mu ga wanda za mu iya yin magana. Amma kada a ɗauka wannan abin raddi ne, ni ban sha'awar raddi. Ko wanda nawa aboki na Malam Musa Yusuf Kaduna, wallahi abin ne ya ƙure kawai, amma ni ban sha'awar raddi. Na fi sha'awar mu tsaya mu yi karatu, na fi sha'awar mu tsaya mu yi karatu, saboda wani lokaci duk yadda ka so a cikin raddi sai ka samu ɗan harzuka haka, ƙila sai abin har ya kai ga an aibata wani. Shi mumini ba zai zo mai aibata al'umma ba. Tun da yanzu misali ko yanzu in ka zo kai wa mutane ƙarya, kana da furfura, in aka tashi ma raddi dole sai an ce wani kayi ƙarya. Kaga a kalli mai furfura a ce masa makarici, ai ba abu ne da ya dace ba. To amma ya za a iya? So wani lokacin ina kaucewa yin raddi saboda al'umma su haɗu, shi muka fi so.
Al'umma su haɗu a haɗa kai, shi muka fi so fiye da a tsaya ana ta fama da raddi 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 wanda zai iya kawo tanafur tsakanin juna. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.